Wata babbar tawaga daga ƙasar Amerika ta isa babban birnin Yamai yayin da suka tattauna tsakanin mahukunta ƙasar Nijar. Wanda ya jagoranci taron shine General Tumba. An yi taron a nan babban birnin Yamai. Sun kulla haɗaka ta kasuwanci, sun ce Amerika tana iya ƙara sa hannun jari ga tattalin arzikin Nijar domin ya haɓaka ga masana'antu ko kuma ga noma, ga kiwo. Sun ce amma ba su son alaƙa ta soja. Kun san dama abin da ya sa suka ce ba su son alaƙa ta soja, tunda in kun lura har yanzu akwai ambasada in Amerika a nan Yamai. Ko mu ma hakan kazalika muna da ambasad can babban birnin Amerika, wato Washington. To kuma kusan Faransa, mu Faransa alaƙar mu da su ta yi tsami sosai sosai, domin har in kun lura ma ba su da jakada mu nan ga Nijar, kuma can ma ba mu da jakada can. Eh, amma mun ce mu Amerika ba mu son alaƙa kawai soja, kuma alaƙa mu kawai tattalin arziki muke so wadda kowa zai ci amfanin wata, ba alaƙa soja. Alaƙa soja kuma gaskiya an yi nazari, alaƙa soja ba ta da amfani mu gare mu. Gare mu ba ta da amfani mu talakawa, domin alaƙar soja mu ba mu ga amfanin ta ba. Alaƙar na mun son alaƙa da za a yi ta harkar dai tattalin arziki, kowa ya ci samu rabon shi, ko ba gaskiya ba. Tunda in kun lura yanzu in aka sa hannun jari ga wani masana'anta ne aka yi, ga wani harkar kiwo ce ko harkar noma ce, talaka shi zai gani a ƙasa kuma shi za a ɗauka aiki. Kaga talaka dole talaka sai sun gani. To sai mu ce Allah muna musu fatan alheri, domin gaskiya gaskiya jawaban da aka yi gaskiya su mun ji su, kuma sai musu fatan alheri. Kuna tare da tashar taku mai farin jini, Ƙasar Mu TV. Idan har wannan shine sabon cika shigo ka cikin tashar tamu, ku sa mana alama like da subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun sabke.